Masu sauraro a ciki da wajen jihar Sokoto a daidai wannan lokacin, Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin wato sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, shirin fassarar mafarki a musulunci, wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu, shirin da wani bawan Allah ya cirtu ta tallafa masa domin bayar da tasa gudunmawa ga ku al'ummar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, kuma kamar yadda aka saba a tare da ni domin fassara muku mafarke mafarkanku akwai Malam Aliyu Yaqub Abubakar Goberawa, wanda da shi ne muke wato ci gaba da fassara muku mafarka. A karamakallahu, barka da shigowa.
Barka.
To madalla, masu sauraro, kamar dai da kuka sani, lambobin da ake ko kuma lambar da ake kira a cikin wannan shirin, a gafarce ni ba kira ba, turo sako, ita ce 07063606692. Zan ƙara maimaitawa, 07063606692. Kuma bisa ga koke-koke da ƙorafe-ƙorafe da ku masu sauraro da muke yin shirin don ku kuke yi ko kuma kuka ci gaba da yi, wanda kila har yanzu kuke wato ƙoƙarin yi, to muna ce muku kuruma domin wato kukan na naku da kuke cewa a shiga kai tsaye ga abin da shahi fassarar mafarkin. In Allah ya yarda wannan kukan naku an ji shi kuma amsa shi. In da yarda Allah kai tsaye shirin zai wato ci gaba da karɓa ko kuma karanto mafarke-mafarkan naku, inda da yarda Allah malam yake tare da mu domin amsa muku su. A karɓa barka da zuwa kamar da na ne ce tun farko.
Barka kare.
Madalla. To akwai wato saƙonni daban-daban da aka turo mana na wato fassarar mafarke-mafarke daban-daban, kamar dai wannan da yake cewa, assalamu alaikum malam, na yi mafarkin limamin garinmu mobile sun zo gidan shi sun fito da shi kuma ba rawani, basarakin garin bai ce komai ba. Malam, menene fassara?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Walaikum assalam.
Ga shi wannan mafalkin da yake yin bayanin cewa limamin garin su mobile sun zo sun tafi da shi. To su da mobile da ɗan sanda duka wajen malaman fasarar mafalki ma'ana su guda ne. Ina ganin koma ga hakika kawai ɗan bambanci kaɗan ne gare su su 'yan sanda ko. To ya nuna cewa dai idan an ka ga ɗan sanda ga an ɓoye wani abu, to ya nuna hitowa abin ne. Da ɗan sanda ma da dogarin sarki duka wanda an ka gani ya zo ga wuri, in wurin na akwai wani abu da an ka ɓoye, bayyana shi ne, domin aikin su ne.
to alamun
Don haka ya nuna shi dai wannan malami, wannan limamin akwai wani abu wanda zai faruwa wanda za a yi wani bincike daɗa ko gare shi ko ga wani ɗan uwan shi, ba dole sai gare shi ba shi limamin da an ka gani.
To binciken malam yana ɗauka kyakkyawan bincike ne ko duk dai ko?
To mafalkin da ya nuna kawai bincike ne za a yi.
To Allah ya samu Assalamu alaikum Malam Nuhu daga Akwa Ibom, ni ɗan kasuwa ne, sana'a ta sayan wato isufin sarƙa na zinari.
bai gwadi ƙarshen binciken ba.
Wani lokaci ina yawan mafarkin an kawo mini zinari na saya, wani lokaci kayan za su zama na zinari, wato kaya to kamar dai ina gani yana nufin kaya ne za su zama na zinari, wani lokaci idan na gwada su sai su zama ba na zinari ba. Bani da ba ni duk cikin mafarki. To gaskiya dai an hargitsa rubutun, ba sani ba malam ko ka fahimta. Muna dai ƙara kira da Allah in za a turo sako a yi ƙoƙarin kyautata rubutu saboda malam ya samu damar fahimta. Ina ga malam wannan bari mu wuce shi sakamakon rashin kyakkyawar rubutu. Ga wani dai da take cewa, assalamu ala gafarta malam, nita Fatima, na yi mafarkin hauruna duka sun faɗi.
To shi zubewa hauru yana nuna cewa tsawon rai ne in duka sun ka faɗi.
Na'am.
To amma in kuma ba'alinsu ne na faɗi, za a lura da waɗanda na faɗi. In na sama ne, to an ce yan uwa ne.
Ko in ba gaba ɗaya sun ka faɗi ba, an ce 'yan uwa ne na gehen uba, 'yan kuma na ƙasa ne 'yan uwa ne na gehen uwa.
Za su sun ka faɗi kenan.
In sun haɗe rasuwa ce ta gehen 'yan uwa, amma in sun zube gaba ɗaya tsawon rai ne ga wanda ya mafalkin haurin shi duka sun zube, domin duk tsara ne sai sun rasu sun bashi.
Allah ya sa mu cika da imani. Assalam, ina muku fatan alkhairi. Sunana Maryam kuma ni budurwa ce, bani da aure. Na gama sallah asuba na yi addu'a, bacci ya ɗauke ni. Na yi mafarkin ina cin soyayyen kifi, ko da na farka sai na ga ana ruwan sama. Dan Allah malam a fassara min, Allah ya saka muku da alkhairinsa, amin.
Ta ce ba ta da aure.
Ba ta da aure.
Ya shi soyayyen kifi a wajen malaman fassara mafalki yana nuna tahiya ce wajen bida ilimi. Don wancan abin da Annabi Musa ya tahi wajen kos wajen Hadir alaihi salam, sai da ya soya kihi da ya tahi da shi. To daɗa ko ita za ta tahiya ko wani ɗan uwanta, don tana iya ma wani ɗan uwanta mafalkin, kuma tana iya ma 'yar uwarta, kilan ma har wanda ka son ta kilan za ta iya yi mishi.
Wato dai shi kifin dai ishara ce ga neman ilimi.
Tahiya soyayye amma.
Na'am.
Tahiya
to kamar dai da ta ce. To ita cin da ta kai mai bai ba kamar alakantuwa ko dai kihin dai
soyayya. Ai da an ce soyayye ne daɗa an ce ba a ce ba ya nuna tahiya ce wajen bida ilimi. Ai Annabi Musa ya ci kihin tare da yaron shi. Ya tahi da shi don su ci ne.
To mu namu sai mu ce Allah ya sa a yi ilimi mai amfani, shi amfani ta amfani al'umma. Assalam Garkuwa FM. To wannan ma dai rubutun ba a kyautata shi ba, a gafarce mu. Assalamu alaikum malam, na barka da zuwa. Tambaya ta ita ce, na mafarkin ina karanta Alƙur'ani ina kuka, amma ban san kowace sura ba ce. A tashi lafiya malam.
To shi Qur'ani ga wajen tawilin fasara mafalki ana bi hanyoyi da yawa. In an gane abin da ake karantawa sai a dibi ayan nan tana magana kan mene. In ba nan ba kuma sai a dibi jimlar surat. In ba nan ba jimlar Alkur'ani gaba ɗaya tawili ne ya tafi. Duk wanda ya mafarki yana karanta shi samun alkhairi ne gare shi in yana cikin tsanani, in kuma rashin lahiya ce jin dama ne, don duka Alkur'ani ya kumshi wannan.
To Allah ya samu dace. Assalam Garkuwa FM, sunana Khadija baiwar Allah. Ni ce na mafarkin wuta ta faro daga gabas ta yamma, muna gudu muna faɗuwa sai na fada cikin wutar. Dan Allah malam a fassara min, nagode.
Allah sauka.
Amin. Summa amin. Assalamu alaikum. Ni mace ce malam, na yi mafarkin na zo zan ba da hadda wajen malaminmu, sai na ce mai zan tashi suratul Ankabut, amma ban ji lokacin da na karanta ko da aya ɗaya ba daga cikin surar. Sai kawai na ji na tsaya a cikin wata aya da ke cikin suratul Nisa'i. To ina ga dai ban gane to kamar ga auke gashi warusul ada mala, ina ga za ka gane karatun.
Okay, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasus alayka.
Haka.
Haka ta rubuta.
To kaji nata mafarkin.
Eh to ana dai magana kan suratul Nisa'in ne.
Na'am.
Ita suratul Nisa'i ga namiji ya mafarki yana karanta ta to samun gado ne.
Na'am.
Wani gado ne saboda a cikinta akwai inda Allah madaukin sarki ya yi magana kan yadda ake raba gado tsakanin maza da mata da kowane abin da zai samu.
Na'am.
To kuma ita ko mace ta yi mafalkin haka nan tana karatun ita wannan surat, to yana yiwa tana zaune tare da wasu mutane ko kuma wata mata da ya zamanto ba ta iya hulɗa da zama ta kewa ta mutane ba. To tana ɗan fuskantar wata damuwa da su ne. Shi a suratul Nisa'i.
To ya ce ni saurayi ne ba ni da aure, na yi mafarkin barewa tana haihuwa, suna ne Sani.
To bai ba da cikakken bayani ne ba.
To haka. Assalamu alaikum malam, ni ce ni yi mafarkin ina kan raƙumi kuma raƙumi yana tashi da ni sama, a ƙarshe sai muka faɗo ƙasa. Amma sai na neme shi na rasa. Daga wata boyar Allah Rima Bezin Quarters, ku tashi lafiya.
To shi raƙumi mun ce wani lokaci yana nuna tafiya ce. Idan an kai mafalkin shi tafiya ne za a yi zuwa wani wuri.
In kuma an gane shi na wani balarabe ne ya dukar da raƙumi ka hau, shi ko tahiya aikin hajji ne, kuma bai da istisna'i a ce kilan sai cikin ayyamul hajji, babu wannan.
Wato bai da keɓanta.
Ba a keɓance ba, in dai balarabe ka ga ya durƙusar da raƙumi ka hau, aikin hajji za ka tahiya. To kuma wani lokaci raƙumi an ka gane shi ana tsananin biɗar ruwa, ma'ana ana cikin hori, to samun ruwan sama ne. Don haka ita mace ce, yana nuna cewa akwai yiwuwar tahiya za ta yi, ko ita ko wani mijinta haka ko wani makusancinta.
Assalam malam, barka da aiki. Ni matar aure ce kuma ina da yara. Malam, na mafarkin wasu da suka taɓa neman aure na suna bi na, suna so su keta min haddi, amma ko da zan farka sai in ji ina karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kuma malam, mahaifiyata ta yi mafarkin mijina ya sake ni kuma ya ƙwace ɗana ya ba maƙociyata. Astagfirullah. Kuma ita ma matar aure ce. Na gode, ku tashi.
Ita makwabciyarta shi dai wanga na biyu da wanda mahiyarta ta yi shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga irin wannan, ya ce shi dan ne kawai yake so ya bata ma dan adam rai, domin akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ru'ya min Allah wal hulum min shaytan. A ru'ya shine mafalki mai kyau wanda mutum zai yi ji daɗin shi, ya ce to bishara ce daga Allah. Wal hulum shi ko wanda zai bata mutum rai kuma mara kyau, ya ce daga shaytan yake zuwa. Don haka duk wanda za a yi, shaytan zai sa ma kai wani mahalki wanda bai da kyau don ka tashi ranka shi bashi ko ka shiga damuwa.
To Allah ya kiyashe mu. Assalamu malam, barka da yau. Da Allah ina so a fassara min mafarki na. Na mafarkin kunkunu kar wato kamar ɗa da uwa da uba da ɗiya suna ta yawo cikin gida. Malam, dama mai gidana yana can tsare. Don Allah malam, in ba hairi na ba kar ka fassara.
Wasu mutane sai suna irin waɗanga maganganu. Shi ga ka'ida ta fassarar mafalki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da komi, duk abin da za a yi ya faɗi da za a yin shi.
Akwai magani.
Ya faɗi da za a yin shi, kai mallami akwai shi yana can cikin ka'idodin da ina ganin ba mu yi su ba.
A cikin usulul ta'bir ru'ya da mun kada.
Adabul mu'abbiri. Wato wanda zai fassara, wanda zai fassara mafalki ana son wasu ka'idodi sai ya cika su. Daga cikin ka'idodin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza abbirtum ru'ya ala muslimin fa abbiruha ala khairin. In za ku fassara ma musulmi mafalki, to ku fassara mishi bisa ga alheri. To amma kuma nan sai malaman su fassara mafalkin sai suka ce to kuma in salahan mutum ka gane shi mutumin kirki ne, kamili ne, to in za ka fassara mishi ko da bai da kyau, to ka fassara shi bisa ga alheri. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ba da kissa can karatunmu na baya, wadda wata ce duk lokacin da mijinta ya tafi fatauci, to yana barin ta da ciki, sai ta kama miyagun mafalkai, ta yi mafalkin an kashe shi can, yan hoshi sun kashe shi, amma kuma ta haihi ɗa kuma mai ijiya guda. To kuma sai ta zo ta faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce mata ki tahi, mijinki zai dawo lahiya lau, kuma za ki haihu lahiya lau, kuma sai ta haihu din lahiya lau. To ya cika yana barin ta da ciki, sai an kai daidai da wani lokaci da ya batta da cikin, ta zo nema Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambaye shi fassara mafalkin, bashi nan. Sai Aisha, Allah shaida da ita, ita ma kanta ta yi rusuhi sosai, ta kahu cikin abin da ya shahi ilimi na fassarar mafalki. Sai ta ka tambaya ta, tace shi mina na kika so ki tambaye shi? Sai ta ce a mafalki ne na yi miji na ya tahiya a wajen kasuwanci, amma na mafalki an hoshi sun kashe shi, kuma cikin gada garan wai na hida mai ijiya guda. To sai Aisha, Allah shaida da ita, ta bi ka'ida, ta ce to wancan dai mulkin da ke wannan mijinki za a kashe shi can, kuma za ki haihi ɗa wanda zai damu mutane, saboda mai ijiya guda ga ka'idan malaman fasara mafalki wani shaƙiyin mutum ne.
Subhanallah.
To don haka tana cewa haka kawai, sai dai Annabi sallallahu alaihi, sai ta kama kuka matar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya ce me ka faruwa? Sai ta ce a ga mafalkin da ta faɗi, ga abin da na fassara mata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ma ya Aisha, ka wakkace kaka koma. Kalma ce ta tsawata. Ya ce idza abirtum ru'ya, idza abirtum ru'ya ala muslimin fa abiruha ala khairin. Ya ce duk za ku hasara musulmi mahalki, ku yi mai, ku haɗa mai da alheri. Don haka ita wagga da ka cewa Wai in ba ƙa'idodin koda ma akwai su. Akwai mafalkayen da ba za a fassara ma mumini su duk da wada suke ba.
Na'am.
Eh.
To.
Don haka shi wannan mafalkin mina ne ta ce?
Wato mafalki ne kamar in za mu sake karantowa, ta ce, salamu alaikum, ko kuma ya ce, Malam, assalamu alaikum, don Allah ina son a fassara min mafarki na mafarkin kunkunu, ɗa da uwa da uba da ɗiya suna ta yawo a cikin gida. Malam, dama mai gidana yana can tsare. Don Allah malam, in ba hairi na ba. Sarami.
To ai wanga ba wani matsala ba ne. Cikin karatunmu da muka yi na can abin da ya shahi dabbobi na ruwa, shi wanga kurkunun.
Kunu haka.
Kunkuru ko?
Eh.
Kunkuru yana cikin dabbobin da su malaman fasara mafalki suka kira azawahiful bahariya, wato dabbobi ne na cikin ruwa amma masu jan cikinsu. Mun ce shi a alamu mafil bahari, duk dabbar da a cikin ruwa shi a mafi iliminta. Sai an ka ce an ka gane shi ga zahirin mafalki, ya nuna cewa in akwai shari'a gaban mutum, to alƙalin alƙalai ne, kuma akwai yiwuwar cewa shari'an nan za ta kai can. To mahallu shahidin mafalki ne dai shi wannan wanda an ka tsare ya nuna cewa shari'an nan kilan in ga mataki na jiha ne sai ta kai higher court, in kuma wani mataki ne kuma na ƙasa sai ta kai can dai inda shi wannan alƙali alƙalai yake yin shari'a.
To Allah ya samu dace. Assalam malam, na yi mafarkin muna sallah a jam'i sai ana ture ni, ana wato ingije ni, kamar wato ana so in fita. Ko da na waigo ta gefen dama, wato don in ga waye, sai na ga wani wanda na sani ne, mun taɓa aiki tare. Na biyu kuma na yi mafarkin, wato wancan na farkon kenan. Na biyu kuma na yi mafarkin shugaban sa ya zama shine shugaban ma'aikatan da nake aiki a nan Zaria. Wato kamar saƙon daga Zaria ne, ce na gode, a huta lafiya. Ni ne Umar Data Zaria, ma'aikaci ne kuma ina da aure. Malam
To mu ɗauki mahalkin shi guda. Shi ne fahimci da yake wancan ma'anar shi bata fita ba. A shi wannan da ya mafalki yana so ya ture shi cikin sahu na sallah, kuma ya ce ya san shi sun taɓa yin aiki wuri guda guda da shi. To ya nuna cewa akwai wani kulle-kulle da shi ke mishi, ko shi ko wani mai irin sunan shi. Don ga ka'ida su malaman fassara mafalki, in tawili bai taho daidai da wanda an kai mafalkin da shi ba, zai yi intikali ya tashi daga wannan ya koma ga wani wanda adda irin sunan shi, domin mafalkin ya hita sosai. Ya nuna kawai dai akwai wani abu da yake tattare shi gare shi na ya samu gehen aikin shi.
Daɗa ko shi dai ko mai suna Allah ya kiyaye.
ko wani mai irin sunan shi.
Assalamu alaikum malam, na yi mafarkin matata wadda za ni aura idan Allah ya kaddara, sun haɗa, wato sun haɗa kuɗi da ita da ƙananta ₦500,000 sun sayi mashin. Ni ko ina karatun suratul Fatiha, to kamar da kila suratul Fatahi dan Fatiha tiyarsa. Kuma ga kuɗi cikin kwali bandur bandur, sako daga Sifiyanu Kwali Tudun Mai Tandu. Ina ga malam kamar suratul Fatahi yake magana, Fatihati ina fata.
Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ne ka magana.
To a rinka dai kyautata rubutu da Allah. To malam, kaji mafarkin shi.
To abinda mafalkin shi yana da mukarana da wancan na kuɗaɗen da suka hada da wanga na karatun suratul Fatiha da yake yi. Ya nuna cewa yana addu'a kan samun wasu kudade ko kuma kan samun wani dalili na abin da ya shahi wannan auren. To ya samu. Domin ita suratul Fatiha, idan an kai addu'a, in kai mafalki ana karatunta, addu'a ce an ka karɓa ma mutum. Sai ko ga ɗaiɗaikun mutane, misali wani wanda yake da aure, idan yana da aure mafalki yana karatunta ya cika ta cif, to sai na Abakar an yi mishi wa fatawa, an tambaye shi ya ce to wannan mutum kana da aure? Ya ce aure. Ya ce to za ka aure mace bakwai.
Ma'ana ka armi wagga kilan ta rasu ka kawo wata, ko kuma ka rabu da ita ka kawo wata, dai har bakwai ɗin, domin adadin ayoyin ita wannan Fatiha Bakwai ne.
guda bakwai.
Aisha, Allah shaida da ita, ita ma kanta ai mata fatawa, ita kuma sai ta ba da abin nan bayani wanda yake saɓanin wanda shi mahaihinta ya bai. Tunda ko tana da wujuhu da yawa. Shi wancan mai aure ne ya tambaye, tana da huskoki. Shi wancan mai aure ne ya tambayi Sayyidina Abubakar. Ita kuma wanda ya arme ta, wanda ya tambaye ta mafalkin, shi kuma ba mai aure ba ne, buƙata gare shi ta ce Allah zai ya amsa ma addu'arka.
Na'am, to Allah ya ƙara yarda da su. Assalamu alaikum malami, wato na yi mafarki ne ina karanta Suratun Naba'i, sai na ga sama ta yi haske, na ga an rubuta ainun guda biyar a sararin samaniya kenan.
Duka dai ma'anar ita Suratun Naba'in ne, domin harafinta yana farawa da ainun din.
Haka.
To ya nuna cewa shi mai mafalkin ga cikin abu biyu ko uku duka zai samu guda ciki. Ko ya kasance yana da kusanci ga waɗanda suke malamai ne, ya zama yaron su ne musu hidima, kuma zai samu tsawon rai. Sannan kuma Allah zai ɗaukakar da sha'ani ne, zai samu yabo ga mutane sosai.
To ga wani wato sako mai ɗan nauyi ga farce mu, wai ita ma to tana da cewa assalamu alaikum malam. To malam, ina ga dai a gafarce ni da wannan saƙon. To sai wannan da take cewa assalamu alaikum malam, ni budurwa ce, na yi mafarki ina maɗigo.
To shi da shi wannan abin da Laraba abin da suke kiran shi a sihaq. To duka dai kawai laihi ne wani mutum zai aikatawa in yayi shi, kamar ciwon can shi kuma liwaɗi mafalkin shi cikin kwana ba yana nuna shi ne bisa ga hakika shi ba, yana nuna buƙata ce wadda aka biɗa ba ta biya.
Ba za ta biya
ba. A kawai mutum ya ta biɗa wani abu, to ana nuna mai bai samun shi ne, amma ba bisa ga hakika shi ba. Amma in shi ne bisa ga hakika shi, mutum ya gani bai ɗauka ma wani abu ne. Haka shi ma a sihaq ɗin da take magana, in shi ne shi ma bai ɗaukar wannan ma'ana. Amma dai ya nuna wani laifi ne kawai.
Wani laifi dai ne. Allah ya kiyashe mu. Assalamu malam, da Allah ina tambaya, ni ce na mafarkin wasu mutane suna biya ta kuma maza na, amma ban san su ba, sai da na wahala na shiga yau ce, wato na sami ruwa na yi wanka, kuma ni zawarata, mijina ya rasu, ina sana'ar kitso, ina bodinga. Malam, kaji wannan saƙon.
Shi kawai ya nuna tana da iska ne.
To Allah shi kiyashe mu. Assalamu alaikum malam, barka da aiki, suna na Rashida. Malam, ni budurwa ce kuma ban da miji. Na yi mafarkin wato an kawo mata sadaki ranar Narba, kuma an wanke ta ranar Narba, kuma an ɗaura mata aure ranar Narba, kuma wato yin ɗauran auren mutane sun zo gidanmu suna cewa Allah ya kyauta, amma kuma ban san mijina ba. Dan Allah a faɗa min miji, ai a fassara min mafarki na.
Shi ma akwai abin da su malaman fassara mafarki suka taya akan shi, cewa watanni na shekara suna da matsayinsu, kwanaki na shekara suna da matsayinsu, sa'o'i na shekara suna da sa'o'i na yini suna da matsayinsu. To ita ranar Laraba tana da tasiri ga mata, kuma wani lokaci ga maza shi kuma tana da illa. To amma dai ita gare ta kawai bushara ce aka yi mata ga cewa in Allah yadda za ta yi aure, amma ba dole sai narbabba da ta gani ko wani abu. Ya nuna wani abu ne ta samu gaba cikin ranta tana so, kuma Allah zai cika mata shi.
Allah ya cika. Assalamu alaikum, barka da aiki, Allah ya taimaka. Dan Allah yana son a fassara min mafarki na, ina bacci ta yi koye mafarkin yana sayar da hijabi fari kal har ƙasa, ina tafiya.
Kenan ko?
Eh, ga alamun wace ce. Ina tafiya ina karatun Suratul Baqara shafin farko, ba ni ida ba kawai sai na farka, kuma ni mace ce, suna na Nafisa daga Gagi. A tashi lafiya.
Ba ta da aure?
Haka.
To ita Suratul Baqara Karatunta wani lokaci yana nuna tsawon ne mutum zai yi, wani lokaci kuma yana nuna mutum zai samu tsari sosai saboda wannan so ayar da take ɗauke da ita ciki ta Ayatul Kursi. Amma Aisha, Allah shaida da ita, ita ta yi tawilin ta cewa intikali ne mutum zai tashi daga wanga wuri zuwa wani. Misali, kana nan Sokoto, kilan ka tashi ka tafi Kebbi ko ka tafi Zamfara ka zauna, shi an ma'ana shi.
To Allah ya sa mu dace. To ga wani yace, "Assalam garkuwa, don Allah an sami tambaya ta ga malam. Ni ina da aure, matata da tana da ɗaya ma kenan, amma ita matar tashi sai ta yi mahalikin ta zama babbar 'yar siyasa, har tana tare da gwamna, mota ɗaya, tana watsi da kuɗi."
Mata ta yi wannan mafalki?
Eh.
To yanzu tsakanin mafalki yana tsakani ne da shi da mata ta. Duk wanda adda sila, wanda adda alaka ta harkar siyasa, to shi ne. Don mun ce mace ta nema mijinta mafalki ko miji ya nema mace. In shi mijin nata yana da alaka da 'yan siyasa, to shi ne. In kuma ba shi adda ba, ita adda kuma mafalkin nata ne. In ma ba shi bane, dan uwanta, akwai wani wanda dan uwanta ya shiga siyasa sosai, to shi.